آخرين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. To jama'ar musulmi, Allah ya kawo mu wannan yini na ranar 27 ga wata na 11, watan Zulka'ada, a wannan shekara da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kawo shekara ta 1400 shekaru 45. Kuma a cikin yadda Allah ni da ayarin da muke tafiya tare da sun, Allah ya ba mu iko, bana muna so mu sake zuwa domin wato yin aikin hajji na wannan shekara, inda muke roƙon Allah ya ba mu gagaruman nasara kamar yadda ma'aji Alhafiz Bala Yusuf ya ta mana wayannan addu'o'i. Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Shugaban ƙasa wato Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da majalisunmu na dattijan da na dokokin ƙasa da ainihin majalisun gwamnoninmu na kowace jiha a Najeriya da kuma 'yan majalisunsu da shugabannin ƙananan hukumomi da su ma kansiloli 'yan majalisunsu da ɗaiɗaikunmu, na roƙonka ya Ubangiji ka zaunar da mu cikin aminci. Allah ka baiwa wannan ƙasa ta mu albarka da alheri da ɗaukaka ta ilimi da imani da gaskiya da riƙon amana da son juna da tausayin juna. Allah ka ƙarfafe mu da gaskiya da ɗa'a saboda kai. Allah, duk abin da zai taho a bayyana ko a ɓoye na cutawa wannan ƙasa ta Najeriya ko duniyar musulmi baki ɗaya ko duniyar ma gaba ɗaya, Allah dukan abin da yake mara kyau ka kare mu, kakka bari ya shafe mu. Da wannan kuma na fata duk gaba ɗayan mu, maza da mata, yara da manya, mai ta'addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kare mu daga dukkan damuwa. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya ba mu haɗin kai akan gaskiya. Duk abin da yake na matsala da tashin hankali, Allah ya kawar. Allah ka karya kowace irin zanga-zanga. Allah ka rushe ta'addanci na fili da na ɓoye, na ƙasashen waje da ake antewa zuwa ƙasarmu da wanda aka lalata. Allah ka raba mu da dukkan damuwa babba da ƙarama. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw yujhala alaina. Abubuwa da ake shigowa da shi da sunan rigakafi don a cuci jama'ar mu, wanda ana bani rahoto jiya deputy director, wasu yara aka je da ko makaranta ce ko ina ne, aka musu wata muguwa allura, hannayensu ya kumbura. Na ce ku nemo 'yan jaridu ku nuna musu su faɗa, domin mutumin da yake fama da abinci da abinci a gurin zama, kuma aka zo aka zurkuɗa masa guba, to da wanne zai ji? So da haka ina fata duk wani wanda zai kai ɗansa makaranta ko wani gurin aikin koyon sana'a, wanda yake gurin nan yana da shugabansa na shugaban jami'a ko principal ɗin makarantun sanawiya ko na firamare, wanda ka kai ɗanka aka yi rijistarsa, ba fa ka ba wannan headmaster ɗanka ne ya mallake shi ba. Da haka ba daidai ba ne wani ya zo ya same shi a can ya tambayi headmaster ya ce zai yi masa allura. Ai ba ɗan wannan headmaster ba ne. Kuma mutumin ya kai shi don karantarwa ne, ba ya kai shi ne ya zama kayan wannan mutumin in ya ga dama ya sa a yi masa allura ko ta guba ko ta kaza, ba sanin uwa ba sanin uba. Wannan ya kamata a yi hattara ka a yadda da shi. Kuma bayan wannan, fi sabilillahi, mu ƙara yawa shugabanninmu addu'a, Allah ya ba su haɗin kai da waɗanda suke kiran kansu 'yan ƙodago da jagororin ƙasa, cewa a ƙara albashi. Mu muna goyon bayan a ƙara albashi mai ma'ana. Kuma ana kira ga 'yan kasuwa da masu sana'o'i, kada a yi ba a yi ba.
Menene a yi ba a yi ba? Yan gwamnati ce ta ƙara albashin naira dubu kaza, ɗan kasuwa kuma ya ƙara ya wuce inda wannan za in ka je saya ya ninka gida biyun ƙarin. To kaga kaman ba a yi ba ke. Ƙari na an yi ba a yi ba, Allah ya yi mana shi. Ya kamata duk mu taru mu ji tausayin juna. In gwamnati ta yi ƙari kuma sai ɗan kasuwa shi kuma ya ƙwace ƙarin. To sannan mu kuma talakawa masu saya, ci da sha da gurin zama, mu ba a ta tamu kenan. To mu kuma me za a ƙara mana? Ai mu da so samu ne sai a sassauta mana harkokin nomanmu. Gwamnatin ta zo shigo ciki ta kawo mana faretani, taraktoci, taki mai sauƙi wanda aka san ba zai cuci tsirranmu ba. To mu ma da ai mu namu albashin kenan. Amma wanda aka ba ba shi ya raina ba. Da lebo da suke ce ya yi kaɗan, to ai dan sun samu ne. To mu yanzu za mu cewa namu albashin ya yi kaɗan? To mu da ma an gyara mana hanyoyi, an gyara mana gonaki, an ƙarfafa maganar zaman lafiya, mutane su riƙa ci suna samun halin da za su nutsu, domin ƙosar da rai sai Allah. To amma a yi ƙoƙari kuma mu yi ƙoƙari kar mu bi alamomin tashin kiyama, wanda mai bakan damiya yake cewa mai akwai a hana mar godiya, mai babu kuwa a hana masa dangana. To wanda suka samu mu gode, wanda kuma abin da ba mu da shi mu dangana har Allah ya kawo. Amma ba wai a ce wai ta hanyar yamutsi da tarwatsa ƙasa da kashe 'yan sanda ko wani, wannan ba hanya ce mai kyau ba. Abokanan gabanmu ne, abokanan gaban Allah, dan ya ce yana son masu zaman lafiya, wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Dan Allah a daina zurkuɗawa mutane allurar da za a kashe su. Kuma kowa aka faɗi magana ya dube ta gaba da baya. Me ya haɗa ka da 'yata ya shekara 9 kana Turai, ka ce wai ka kawo mata magani? Da ka santa ne? Mutanen da suke fama da zazzaɓin ciwon sauro a asibitoci ake ninka musu kuɗi, nawa ka je ka biya don su tashi? Mutanen da suke fama da curuta iri daban-daban, talaka su rasa inda za su sa kansu, su kuma nawa aka ba su? Kuma an ce ana yin ne domin zaman lafiya, ya kuka rufe mana asibitoci? Yau mutum nawa ne ya je an tallafa shi rabe-rabe aka ce ba a aiki? To wannan maganar rashin aiki ɗin nan, me sa a rufe asibiti yana son ku a rayu? Me sa a rufe guraren da za a haɗa wato hada-hadar ciniki na bankuna da kasuwoyi? To su ma bankunan ma'aikatan gwamnati ne, kasuwar ma 'yan kasuwar ma ma'aikatan gwamnati ne. To idan ba ma'aikatan gwamnati ne ba, shi mai aiki na nemansa yana da 'yancin aikin ko babu? To mai ya kai masu lebo su je su doki mutane a banki? Me ya kai masu lebo su zo su ce ka a buɗe kasuwa? Tasu ce? Shi ma talakan da zai je mu ci kasuwa, mu ma ma'aikatansu ne. To mu muna da albashin ne? Ya jama'a, in dai labaran da 'yan jaridu suke cewa 'yan lebo sun ce kaza, sun ce kaza, har banki, har kaza, har tashan mai, duk kayan 'yan lebo ne wa'annan. Dan Allah kar a dinga hautsina maganganu da siyasa ta rusa ƙasa, ba kyau. Ba wai daɗi mutum zai ji ba inda za a faɗi gaskiya, amma gaskiyar Allah ya saukar da Alƙur'ani da ita, wabil haƙi anzalnahu wabil haƙi nazal. Saboda haka muna fata Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya raba mu da masu neman tashin tashina. Allah ya ba mu jagororin gwamnati wanda suka damu da damuwar mu. Muna cikin tsakiyar mutane ba su da abinci, ba su da ruwa, ba su da kaza, sai 'yan jaridu su zo su dinga mana wata magana mu kasa ganewa.
Wai za a canja wa kirarin ƙasar mu kaza kaza, kirari mai wanda bai ci abinci ba, kirarin me? Dan Allah a dinga lura da abin da ya dame mu. Ba maganar siyasa a mai da ita ba har ta shafi yunwar da mutane suke ji da kishirwa, wannan bayi da kyau. So da haka kuma kowa ya san abin da ya shafi gidansa shi za a tambaya, abin da ya shafi almajiranka kai malam kai za a tambaya, abin da ya shafe ka kai sarki kai za a tambaya, abin da ya shafe ka kai shugaban karamar hukuma kai za a tambaya. Amma mai shigar da wani cikin harkar wani ko dan a yamutsa ƙasa? Tun aka yamutsa ƙasa, waɗanda suka yamutsa tasin yau waye gari ya waya, ƙasa kaza ta tarwatse, ƙasa kaza ba makarantar ma, ƙasa kaza ma ba shugaban ma, wata ƙasar ma Afirka ta shekara 30 ba shugaban ƙasa, ba gwamnoni, ba kaza. To mu ba ma fatan tashin hankali. Abinda muke roƙo Allah ya rufa mana asiri, ya ɗaukaka darajojinmu, ya biya mana buƙatunmu na duniya da na lahira. Wayannan jagorori namu da idan wani lokacin su su tafi, mu muna nan gida, kaman su wato Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, wani lokacin mu kuma mu tafi, su kuma suna nan a gida. Kuma a daidai nan gida ga sakatare zai gaya mana ofishin da yake nan gida, wato kusa da nesa da shi mataimaki na a Kaduna, shi kuma kusa da nesa can, a tare a yi abin nan. Na roƙon Allah ya taimake mu, mu bi dokar da ya ba mu. Ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika adna, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. To dan haka, dan Allah mu zama masu da'a. Mu ba mutane ne kara zuba ba, muna da magana ta tsarin jagoranci da shugabanci. Samarinmu a wannan ƙasa, Allah ya muku albarka. 'Yan matanmu a wannan ƙasa, Allah ya muku albarka. Matan aurenmu a wannan ƙasa, Allah ya muku albarka. 'Yan jaridunmu masu neman haɗin kan jama'a ba fasa kan jama'a ba, Allah ya muku albarka. Waɗanda suke ba su fahimci haka ba, Allah ya keɓo bayi, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, ya karɓa mana ayyukanmu na hajji. Allahumma ja'al hajjana hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa tijaratan lan tabur. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Allahumma munzil alkitabi wa mujri as-sahabi wa hazim al-ahzabi ahzim al-kafarata wal mulhidina waj'al tadbirahum tadmiran alaihim kullama awqadu naran lil harbi adfa'aha Allah wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, samu same ku lafiya. Allah ya sa idi lafiya. Allah ya ƙara wa matasan mu albarka, kar su yarda da magana fita daji da raye-raye irin tsarin na Turawa, picnic waye, ba namu bane. Mu namu gode wa Allah da kabbara da istighfari da taimakawa mahaifa da tausaya wa juna da son juna da aiki. Kar mu zamanto iyaye na noma, kai kana gida, sai an zo cin abinci ka ci. Kar ai haka. Allah ya taimake mu duniya da lahira. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimahu wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ana saka da
To shikenan, sai ka dan karanta sunayen wanda za su taya ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rahim wa'inda mala ya ajiye domin su kula da cibiyar wannan ƙungiya su ne wanda zai jagoranci wannan masu zama a nan shine sa'ina.
Malam Yusuf Sambo sai sa'i.
Yawwa, na ƙasa gaba ɗaya Sheikh Yusuf Sambo shine jagoranmu kafin dawowar malam. Sai kuma sa'i yana taimaka mishi, shine zai riƙe wannan ofis. Wanda zai taimaka wa sa'i a wannan ofis akwai Barista Aliyu Alhassan Sange, akwai kuma Malam Aliyu Abdulwahab. Sa'an nan a cikin membobin da za su zauna a ofis akwai Bala Adamu Sani, Sarki Mai Adiko, akwai Malam Umar Ahmad Mika'ila, sa'an nan akwai Usman Ladan Mai Rake, akwai Malam Muhammad Ahmad Ashiru Honorable, akwai Malam Isa Musa Adam, akwai Malam Yushau Bako Jiwara, akwai Malam Muhammad Gidado, akwai Alhaji Adamu Ayuba, akwai Malam Muhammad Haris Shehu, akwai Malam Hamza Muhammad Sani, akwai Malam Idris Hausawi, Akwai Malam Musa Salihu Alburhan, akwai Malam Ibrahim Muhammad Gunda, sai kuma ni Idris Sa'id Malwa. Insha Allah. Kuma wannan aikin Malam ya ce bai shafi, bai hana kai ci gaba da aikin da kake da shi a kai ba.
Ofishinka ba. Za ku ci gaba da ayyuka a ofishinku, kuma za a haɗu a wannan. Kuma ina roƙo da maluma, wato da na zaure, da waɗanda suke karantarwa da littattafai a zaure, da maluma alaramomi masu karantar da Alƙur'ani, a ƙara mana addu'a ƙarin imani da gaskiya da riƙon amana. Matanmu na aure na gida da suke zaune cikin gidan aure, Allah ya musu albarka, ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.